Kwana guda. Shi yasa tallafinmu muna buƙatar tsofaffin kaya, muna buƙatar sabbin kaya, muna buƙatar abinci, muna buƙatar wurin zama, muna buƙatar magani. Kuma ga yanzu insha Allah mun tanadi wayannan gwargwado, amma muna neman gudunmuwa ga ɗaiɗaikin mutane, saboda mutane yan uwanmu musulmi ne, yan uwanmu sun saba rayuwa can da suna da hali, suna da dukiyarsu, an talauta su, an kashe miji, an kashe yan uwa, an kwashe abinci, babu wurin zama, sun zo suna rayuwar bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka ga budurwa bara da kwanon bara, la haula wala quwwata illa billahi alil azim. Za a ga tsohuwa da kwanon bara a jihar Zamfara. Za ka ga budurwa, za a ga macen aure da kwanon bara tana bin kwararo kwararo. La ilaha illallah. Muna neman tsari ga subhanahu wataala. Allah shi kare mu, Allah shi kawo muna ɗauki, Allah shi kawo muna gudunmuwa. Muna kuma godiya ga Allah ya yi haƙuri, wanda bai samu ba zai samu in Allah ya yarda. Kana ba abinci ba kawai za mu ba 'yan gudun hijira, akwai lahiya. Lokacin da mun ka zagaye sansanin 'yan gudun hijira, akwai location ɗin da mun ka je mun ka samu sama da mace 1000. Macen nan 1000 ba yunwa addamo su ba, ba wurin kwana addamo su kaɗai ba, ba rashin sutura addamo su kaɗai ba, akwai maganar rashe-rashen lahiya wanda yake mun sha mu treating ɗin su zuwa asibiti. Jiya an ka sallami wasu, yanzu ma muna nan taron an ɗauki wata daga nan akan rashin lahiya, kwamiti sun je su kai ta asibiti. So muna da tunani kala-kala wanda muke so mu yi plan na buɗa musu kemis kemis na emergency, matsala emergency inda taso a kyauta za a ba su magani in Allah ya yarda. Muna tunanin santocin da za mu buɗa don koya musu sana'o'in hannu. Na biyu, akwai tantance bazawara, matan aure, tsohuwa, mu nema musu ya ayyuka yi gwargwado, mu kuma haɗa gwiwa da ƙungiyar haɗa auren sunna tare da hukumar Hizba, duk da mun saba, mu tabbatar da cewa duk wanda ya zo na buƙatar matan aure za mu gabatar, mu tabbatar suna shiga ɗakin su tare da haɗin kanmu in Allah ya yarda. Bisa ga wannan, muna kira ga masu kuɗin jihar Zamfara su to su ba mu agaji wuri huɗu. Musamman ɗan gudun hijira na buƙatar wurin kwana, saboda suna hoke-hoke ne a makarantu da zaurukan masu unguwaye. Muna jinjina masu unguwaye na garin Gusau bisa ga fafutukar da muka suna yi da wahala da 'yan gudun hijira. Suna buƙatar wurin zama, suna rayuwa da yaranmu ne a makarantun boko, kuma ga damana tahe. In damana ta kama, ɗiyanmu na makaranta, ina ɗan gudun hijira zai ɓoye?
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na farko, sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara, kuma mataimakin shugaba na ƙungiyar ceton marasa galihu mai suna Save the Common Man. Nan wata sanarwa ce ko kuma wani neman gudunmuwa ne ko kuma ɗauki wanda muka yi a ainihin 'yan gudun hijira na jihar Zamfara, wanda suke zaune a jihar Zamfara, wanda ibtila'i na 'yan bindiga ya faɗa mawa, suka rasa abinci, suka rasa gidaje, suka rasa 'yan uwansu, suka rasa mazaje mata, suka rasa makoma da za su zauna, wanda yake dukkan watan azumi mukan tashi tsaye muna nema musu gudunmuwa a cikin garin Gusau. Yau wannan shekara neman gudunmuwar mu ta ta'allaka a faɗin Najeriya da faɗin duniya da kuma jihar Zamfara gabaki ɗai, inda muke neman gudunmuwa a kawo wannan mutane ɗauki. Kafin azumi suna fama da jarabawa ta ibtila'i kala daban-daban na rashin abinci da bara, matan aure, ƙananan yara, zawarawa suna bara da kwanoni a cikin gari. Muka fahimci cewa idan watan azumi ya kama ba mu san halin za su shiga ba, wanda yake shekarar ta gabata mun raba tallafi a hilin jirgi wanda yake kusan dubban mata sun amfana, kuma duniya ta gani kamar da za a gani a cikin wannan bidiyo in Allah yadda. Wanda yake muna neman musu gudunmuwa tun daga kwanonin cin abinci, robobi, tasoshi, tsofaffin kaya na sawa, tun daga hijabi, turamen zannuwa sabbi, da kuma ainihin shimfiɗu na kwanci, da kuma wanda Allah ya hore ma kangon da za su laɓa wurin zama, wurin kwana kenan. So kuma account number da muke so a ba da wannan gudunmuwa shine wanda yake 3211389267, wanda yake ɗauke da Hadiza Ibrahim a First Bank.
Wanda yake cikin wannan akawun muke so duk wani mutum da zai ba tallafi a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma a cikin ƙasashen Najeriya ko kuma ƙasashen waje, wanda zai ba da wannan gudunmawa ga ainihin 'yan gudun hijirar da suke zaune a jihar Zamfara, wanda suka faɗa mu ibtila'i na 'yan bindiga, muna buƙatar ya sa cikin wannan account number, wanda yake insha Allah a cikin wannan bidiyo kuma za a ɗora wannan account number a cikin wannan bidiyo insha Allah. Kuma za a gwada muku samfur na aikin da mun kaɗan yi waccan shekarar ta gabata, wanda yake za mu maimaita irin shi ko kuma wanda ya hishi a cikin garin Gusau in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.